أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kama wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina. Allah ya ƙara ma wannan gari namu kariya da walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya sanya albarka gare mu da iyayenmu da matayenmu da 'ya'yayenmu da jikokinmu da surukanmu da 'yan uwanmu da malamanmu da ɗalibanmu. Allah ya haɗa mu aljanna mu duka, ya kuma gafarta mana zunubanmu mu duka da mu da kakanninmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya albarkarsa da alkhairinsa gare mu. Muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin aljanna da mu da masu sauraron mu inda duk suke a cikin duniya. Akwai bayan Allah da dama da suka ce a taya su addu'a, musamman a yau ba ni iya lissafa yawan musamman mata tsakanin jawarori da 'yan mata wanda suka ce a taya su addu'a Allah ya azurta su da mazaje na ƙwarai. To gaskiya ba mu da lokacin da za mu yi ta lissafa wance wance wance, ba lokaci, amma dai Allah ya san yawansu, kuma suna nan da sun test test da abin nan da wayoyi wasu sun bugo. Muna yi masa addu'a Allah madaukin sarki ya biya masu bukatocinsu, Allah kuma ya azurta su da samun mazaje na ƙwarai. Akwai wani bawan Allah daga 'yan albasa Malumfashi mai suna Malam Babangida, wanda shi ma ya bugo ya mana addu'a mu duka cikin wannan majalisi, kuma yana fata alkhairi, shi ma kuma yana neman a sa cikin addu'ar Allah ya biya masa bukatocinsa, ya taimake su kan kasuwancinsa. Sannan akwai wata baiwa Allah ita ma wadda ta test cewa mahaifiyarta na tare da wata matsala. Su biyu ne, mata biyu ne a wajen babansu. Baban nasu Allah ya azurta shi mutum ne mai hali gwargwado, amma sai dai ita mahaifiyar tasu bai mata komi, su ma 'ya'yan ma bai masu, sai ɗaya kawai yake ma. Amma abin da yake tada ma ita yarinya hankali shine duk sadda suka yi magana, mama me yasa baba bai zuwa wurinki, bai maki abubuwa haka, yake ƙyale ki da hidimomin hadda na yara? Sai ta ce ku ƙyale shi, Allah yana ganinsa. To tana gudun kada babanta a mutu ya shiga cikin tashin hankali tare da nauyin da ke bisa kansa. Kuma in an tambaye me yasa kake yin wannan baka taimakonta, sai ya ce ai ita tana da masu yi mata, ko 'yan uwanta masu hali ne, shi ba sai ya wahala ba. Wajibi ne mutum ya san cewa shi aure ba haka yake ba. Wajibi ne don mai auren mace da ci da sha da sutura da kare mutunci da kare haƙƙi da ba da wurin zama da abinci da abin sha.
Duk wajibi ne ga miji ya tsare, kuma har in ya wohintar da ɗaya bai yi ba, to sai Allah ya tambaye sa ranar tashi alkiyama, kuma kan wannan Allah yana iya azabtar da shi. Muna kira gare shi da gaggawa, tunda an ce da shi da ita mahaifiyar suna bibiyar karatutukanmu, to da Allah a yi maza ya janye wannan abu da yake ciki, ya ci gaba da ɗaukar nauyin matarsa 100%. Ko da gwamniya kake aure, ko shugaban ƙasa kake aure, ko ta ciyamiya, wata chairperson kake aure, ko ta minista kake aure, kai kuma kana masinja, tana minista kana masinja, ko tana gwamna kana masinja, to wajibi ne ka ciyar da ita. Wannan abincin da gwamnati ke bata kan mustahabbanci ne kawai take bata shi, ba kan wajibci ba. Kai kau kan wajibci ne ka ciyar da ita. Tana gwamna, in ta sai gishiri tana iya cewa ka biya, ba ta laifi ba, don haƙƙinka ne. Gishiri ma dole ne kai da ke aurenta dole kai mata wannan. Amma in ta ce ni na ɗauke ma saboda ni na fi ka wadata kuma na fi ka samu, na ɗauke maka, ka ji da kanka. ‘Yan riga ma ta sawa za mu saya, takalma za mu saya, ‘yan hidimominka na yau da kullum za mu yi ma, kuma kai ka yadda ka zama mijin hajiya ka ce ka amsa, to shi kenan, ita ta ga dama ta koma mijin, kai ka koma wancan. Amma komin ƙarancin samunka, yi ƙoƙari ka ga kai ke ɗaukar nauyin gidanka, za ka samu full control, full control. Amma in ita ke ɗaukar ma nauyin gidan, to ko nema aure aka je ba a fara bincika ka, ita za a nema. Allah shi kyauta. So kuma dai shi wannan bawan Allah muna kiran shi ya ji tsoron Allah, ya gaggauta janyewa, ma'ana ya ci gaba da ɗaukar nauyin matarsa kamar yadda shari'a ta ce. Sannan wata baiwa Allah ita ma ta ce, assalamu alaikum malam, ina gaishe ka tare da Alaramma. Ta ce malam, wata baiwa Allah ce mai neman ko kuma mai barar addu'a akan bashi da ya tsanani tare da ita, bashi ya mata yawa. Ina roƙon Allah kuma ina roƙon ku taimaka mana wajen roƙon Allah ya raba ni da wannan bashi. Wannan baiwa Allah da sauran duk wani wanda bashi ya hau kansa, muna masa addu'a duka gaba ɗaya Allah ya raba su da shi. Kuma a ta yawaita addu'a, musamman Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa ghalabati ad-dayn wa qahr ar-rijal. An gane wannan tana da kyau ƙwarai da gaske. Ko kuma Allahumma farij al-hammi kashif al-gammi, wacce addu'a ta farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta. Wannan kuma ya karantar da wani daga cikin sahabbansa Mu'adh bin Jabal, ya ce ka je ka yi wannan Allahumma farij al-hammi kashif al-gammi mujiba da'wat al-mudarrin Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma anta tarhamni farhamni bi rahmatin tughnini biha ar-rahmati man siwak. Mu'adh bin Jabal, annabi tsaya da aminci Allah karantar da shi wannan addu'ar, ya ce ka je ka yi ka roƙi Allah da wannan addu'a, Allah ya raba ka da bashi, ko da ya kai girman dutse Allah zai kusar ma da shi. Ya ce kuma sai na je na ta yi, sai Allah ya tafi man da shi. Aisha Allah ƙara mata yarda ta zo ta ce ma annabi sallam ba su suka sun dan nemi matsa mani. Annabi tsaya da aminci Allah ya ce to bari in karantar da ke addu'ar da za ki riga yi, Allah zai raba ki da bashi. Ki ce Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair Innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya min al mayyit wa tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma, anta tarhamuna farhamna birahmatin tughnina biha ar-rahmatu man siwak, wa farhamni birahmatin tughnini biha ar-rahmatu man siwak. Aisha ta ce sai na zo sai na riƙa karanta wannan addu'a, sai kawai Allah ya kwararo mana arziki har makwabtana ma ne ta dumbuza masu. Wannan baiwa Allah da ta rubuta wannan tambaya ta ba Malam Iliya mai gadi ya bamu. To ga addu'a nan sai ki je ki ta yi, in dai ba adashen mutane ke canyewa ba da gangan, in dai haka kawai ya haye maki to Allah zai sa ki biya. Amma mai cin adashen mutane to wannan dada rikici ne. Haka nan wanda yake cin bashi na da gangan, shi ma akwai namiji mai cin bashin da gangan. Kai ka san albashinka bai wuce na masinja ba ko kuma na kilina na ofis ko wani abin nan, baka wuce 20,000 ba. Wani ma casual ne, amma sai ya zo ma'aikatar su an kawo ƙashin miya kullum a yanka mai na 500. In ya ga mai tsire da ke kusa kullum shi ci bashi na 200. Sannan idan ya ga an kawo atamfa ya anshe ta 4,000 ko 5,000, sannan ya je ya kaɗar da ita ya kutungu 2,500, ya anshi bashin masara 20,000 da wani abu ya kaɗar da ita 15,000. Kun ga wannan ɗan rikici ne kawai, akwai su suna nan da dama. Wannan jawo makan shi bashi yake, ko ka ja addu'a tun da rikici ka jawo wannan dai sai dai kai ta yi kawai. Allah kiyaye. Akwai Alhaji Sani Salisu Ruma da yake sanar da ni rasuwar wani bawan Allah mai suna Alhaji Garba Garus Kurfi. Yana bisa hanyar shi zuwa Abuja kamar yadda ya sanar da ni cewa sai ya ji jikinsa ba daɗi, ya fakin ya tsaya. Tsayawar da ya na Allah karɓi ransa, ba je ko'ina ba, yana bisa hanya. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa iyakar wahala kenan. Sannan akwai PRO na 'yan itikafi na da, tsohon soja mai yawan miƙewa yana nasiha. Ɗazu ɗansa ya zo ya gaishe ni a cewa shi ma ya shigo itikafi, sai na ji daɗi. Babansa ke yi, yanzu kuma ga ɗan shi ke yi. Wannan gada alheri ne ƙwarai da gaske. Baban shi waccan fila yake zama ta ukun can mai 22, nan ne wurin zaman shi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kuma iyaka wahalar shi kenan. Babu shakka yana cikin bayan Allah da muke masu kyakkyawan zato, domin yana da ƙoƙari a ko'ina wajen abubuwan da suka shafi addini. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta ma Alhaji Sule PRO na masallacin GRA na itikafi. Sannan akwai Alhaji Sani Audi wanda duk da shi muke karatu nan duk shekara tun farkon farawa, amma dai bana bai jin daɗi bai samu ya shigo ba. Shi yana tare da shi Alhaji Sule ɗin, makwabta ne na juna, tare ma suke shigowa a in lokacin itikafin yayi. To yana fama yanzu da diabetes, muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Alhaji Shehu Ingawa ma, wanda shi ma yana cikin bayan Allah da muke karatun nan da shi da daɗewa cikin masallacin nan. Ɗazu iyalansa suke gaishe ni, don haka na tuna da shi wannan bawan Allah Cewa cikin Ramadana ne irin haka muka yi mashi sallah a cikin wannan masallaci, aka je aka rufe sa. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kusan shekara 4 kenan. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Muna addu'a Allah ya ƙara ma iyayenmu lafiya da sauran bayan Allah gaba ɗaya. Ciyaman na masallaci Alhaji Lawal Dano, muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya ƙara mashi lafiya. Da Malam Abba Imam, shi ma yana an fama da jikinsa, muna fama, muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara masa lafiya, da su Malam Jafar, su Malam Usamatu, su Malam Kabir Koba Sauri, da sauran bayan Allah da Allah ya marasuwa, da kuma waɗanda suke da rai. Su waɗannan duk suna nan da ransu. To mune masa addu'a, Allah ya ƙara masu lafiya. Akwai wata baiwa Allah jiya bayan mun gama sallah asham da ta bugo take sanar da ni, ko kuma take tuna mani, don dama ta gaya mani a ɗan shafa'a kan ɗan uwanta da aka ɗauke, har yanzu yana hannu waɗannan 'yan ta'adda, ga iyalansa sun shiga cikin yanayi. Take roƙon da Allah a ƙarasa shi addu'a, Allah ya kubuto da shi. Muna roƙon Allah duk wani wanda yake hannu waɗannan 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka Allah ka dawo da shi gida, Allah ka maido shi ga iyalinsa. Da wannan yaro matashi magidanci kuma wanda aka ɗauke gab da azumi, shi ma hanya Batsari, ɗan uwan matar Mamu da Masanawa, shi ma muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya sa ya dawo gida ga iyalin shi, Allah kuma ya kubuto da su daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. Ya Allah muna roƙonka wannan marasa imani 'yan ta'adda, Allah kai mana maganinsu, Allah kai mana maganinsu, ka shahe su daga bisa doron ƙasa kwata-kwata, kowa ya zanna lafiya. Akwai wani bawan Allah da muke karatu nan da wata mahaifiyarsa ke fama da wasu ƙuraje, yake neman a sata addu'a. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, ya ba ta lafiya, ya sa kuma wannan ciwo ya zama kafara gare ta, Allah ya warkar da ita. Akwai kanansa da yake karatu yanzu na jarabawa na medicine, shi ma muna masa addu'a, Allah ya ba shi nasara ya gama wannan karatu nashi lafiya. Akwai kuma Galadiman Malumfashi, Galadiman Katsina hakimin Malumfashi, Galadiman Katsina hakimin Malumfashi, wanda ko jiya mun yi magana da shi, shi ma babu shakka sadda yana nan Katsina yana cikin masu sauraron karatukanmu duka, da na talabijin da na rediyo. To har yanzu ma haka abin yake, yana tare da mu a wajen sauraron karatukanmu. To ya samu rashin lafiya wanda har ya kwanta asibiti, amma dai an sallamo shi, ya samu sauƙi. Muna yi masa addu'a, Allah madaukin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya tsare shi. Akwai wata faɗakarwa da nake so in yi da gajera. Shekara da ta wuce gidan rediyo na Vision FM sun gayyace ni kan wani shiri, suka hira da ni kan wani shagali cashewa da aka yi lokacin sallah waccan da ta gabata, bayan ƙara shi sallah, bayan ƙara shi azumi, wanda aka yi fati da mata da maza, aka yi ta shege aya ana rawa, kuma suka samu famishin daga masu ba da famishin, aka ba su karakanda ake ce mashi ko ina sunan stadium ɗin nan, Muhammad Dikko Stadium. To nan suka cashe gwargwado, aka sa manya-manyan kayan kiɗi, aka wasa ƙafafuwa. Babu shakka a lokacin na yi maganganu waɗanda suke da jawo hankali kan bai kamata a riƙa yin irin wannan ba, musamman cikin Katsina. Ana ɗauko mawaƙa Gagarari da makamanci wannan. To yanzu har ma abin ya kai ga ya zama propaganda, an fara buɗe groups daban-daban a cikin WhatsApp wanda ana adding numbers na matasa da sauran wanda ake ganin zai ba da goyon baya ga irin wannan abin. Ana kira gare su da su tallata abin. Za a yi gagarumin biki mai kwari a nan cikin Katsina. To muna kira ga duk wani uba na kirki kai ya bar 'ya'yansa su participating ka wannan shedancin. Sannan muna kira ga duk wata gwamnati mai kishin al'ummarta, mai neman a zanna lafiya, ta hana irin waɗannan shagulgula wanda ake shirin a yi su bayan gama azumin nan. Babu shakka lalata ce, ƙara ƙarfafa ma matasa ne su ta'addanci, su yi ɓanna, ƙara lalata tarbiyyar yara ne a cikin al'umma. Don haka muna kira ga lalle ya kamata a daƙile wannan, ko muna kira ga 'yan sanda su ƙoƙarin hana wannan shaidancin, kada bari ya gudana, musamman ma insecurity da muke da shi currently. Su ta yi har tsakar dare, yaran mutane su taso ba hankali gare su yawanci yaran nan, wasu ma ba su tahiya sai sun cakare sun shiga sulo, a je a yi abin da bai dace ba, ko wasu su zo su tara su kwashi yaran mutane su tafi da su. Kun ga ku da kuka yi sakaci kuka bari, lalle mu dai mun isa kahin matsala ta zo, mun sauke namu nauyin. Kuma ko da za a yi shi peacefully, a ba su tsaro cikakke, to ɓanna ce. Allah yana hushi da irin wannan abubuwan. Don haka kan wannan bai kamata ba su dama su yi wannan ta'addancin ba, bai kamata ya ba su dama su yi shagalin nan ba wanda ya saba ma ka'ida. Allah ya kyauta, Allah ya sauke, kuma Allah ya sa a ji wannan kira namu. Kullum muka hango abin da zai cutar da al'umma, mukan yi bakin ƙoƙari mu sanas, ba dan komi ba, in aradna illa al-islaha mastata'na. Gyara da neman zaman lafiya muke nema ga kowa da kowa da albarka a cikin wannan jiha tamu. Ba kullum fetsaranci, tsageranci, rashin kunya ba, ƙiri-ƙiri. Wato bayyanar da ɓanna kullum yana cikin abin da ke kawo hushin Allah. A hito ƙiri-ƙiri a nuna wa Allah an je an yi. Allah yana yafe zunubai, amma banda masu hitowa hili suna ta'addanci yadda suka ga dama, su ɓanna su son ransu, ba su jin kunyar kowa. To waɗannan Allah ya kyauta. Wannan abin da za mu iya isarwa kenan a yau, duk da ya ci lokaci, amma alhamdulillah, kada a damu da yawan saƙuna da bayanai ire-iren wannan da muke yi, da su da karatun duk matsayinsu ɗaya, don kowane dai makasudi dama ga karatun a jawo hankalin al'umma, gwada masu wani abu na yadda za su gyara al'amuransu. Ko da aya 100 zami, in an ce zo maimaita su, ba su maimaituwa ga masu ji, ko ba haka ba? Amma lokaci irin wannan maganganun sai su shiga kunnan, in ma ka ce me aka ce duk za su gaya ma shi, saboda ya shiga kunnan kowa. In mun faɗi wata matsala kuma wanda ta shahi al'umma, sai ka ga da yawa ashe sun shiga cikin matsalai rishin ba ɗan taɓo masu ba ne ba, me mahita. To shi yasa irin waɗannan abubuwan mun zo ba mu damu da mu ta karatu zu a sauke ba, ba shine issue ɗin ba. Issue ɗin shine saƙunan da abubuwan su riƙa shiga cikin kunnen mutane a samu gyara. To dada sai a fassara ayoyin Ƙur'anin ko da yaya suka samu gwargwadon iko, su ma kuma ba sauri muke ba. Za ku ga aya guda sai mu daɗe. Har yanzu ina jin barar da muka yi aya uku in ba jiya ba, tun da muka fara karatun nan kullum aya ɗaya ne kusan ita ke isan mu a darasi, domin ba sauri muke a yi a gama ba. Za mu diba maganganun da ke ciki da darussan da ayar da take koyarwa da maganganun malamai akan wannan aya. Idan akwai kuma ahkam fiqhiyya, za mu rarrabe su gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mana A cikin karatu. Allah ya samu dace, kuma Allah ya amfanar da mu da ku baki ɗaya. Jiya in ba manta ba mun tsaya kan aya ta 176, aka ne ko alarma? Yau za mu tashi kan ta 177 daidai, laisar birra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين
Na'am.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Na'am.
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. To, huna nisfu sura tun daga can alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin zuwa nan ƙarshe da muka ce zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Mun zo rabin surai. An gane ko? Mun zo rabi. Fal nisful awwal muta'alliqun bid da'wati ila ad-din. Wanda muka gama yana rataye ne da kira zuwa ga addini. Ya za a kira mutane zuwa ga addini, ya za su san Allah, ya za su bi Allah. Wasani bil akamil far'iyya, na biyu ɗin kuma yana magana ne kan hukunce-hukunce na furu'a na fiqihu. Yanzu za ku gama karatun sai ya yi daɗewa, musamman in Allah ya raya mu karatun shekara mai zuwa. To za ku ga in muka shigo cikin aure, to za ku ga wata aya sai mun kwana uku muna kanta, in Allah ya sa muna raye, aya ɗaya. Saboda hukuncin aure abu ne mai yawa, mai faɗi, mai kuma ƙayataswa. Kai kankan aka fara bayanin hukunce-hukuncen ma wasu, kai ma ba ka san a ƙare. Dan ko dai ka zan mai iyali, ko wanda ya rabu da iyalin, ko kuma wanda zai yi iyalin, ko ba haka ba, ko kuma ɗan zaman banza, ba ka dai rasa zama ɗaya daga ciki ko? Yawwa, ɗan zaman banzan ma ba a bashi ba. To wannan kenan. Fa bada'a yunabbihu ila anna al-islam hayatun bi akmaliha. Sai Allah madaukin sarki ya ci gaba yana bayanin cewa shi musulunci rayuwa ce gaba ɗaya, total life ne na mutum. An gane ko? Duk wani rayuwarka gaba ɗaya musulunci ya magana kanta, kuma tsare take. Komi kuma akwai yadda musulunci ya ce ka tai da su. Wala yaktasiru ala ba'd sha'airid din, ba su takaita ba ga wasu alamomin addini kawai da muke gani, kama a ce sallah ta tsaya ga addini ya tsaya ga sallah kawai, ko azumi kawai, ko zakka kawai, ko hajji kawai. A'a, total life ne, rayuwar ce gaba ɗaya taka, tun daga tafiyarka, zamanka, kwanciyarka, ci da sha, mu'amala da kuke tsakanin mutane, shi ma addini ne mai girma, mu'amala. An gane?
Kuma ita ce kaso mafi tsoka da ake watsaswa. Za ga mutum ya iya sallah, ya iya azumi, ya iya zakka, ya iya hajji, amma mu'amala da mutane zero garai, bai da ita. Yadda duk ka amince mashi, da ka zo ka fara mu'amala shi sai ga akwai matsala. An gane? Sannan ɗabi'un shi na yau da kullum akwai matsaloli, akwai hasada, jin haushi, ganin ƙyashi, sai shi da makamanci irin waɗannan abubuwa. So duk wannan abubuwan suna buƙatar a mu gyara su, mu tsara su irin yadda musulunci ya ce mu yi su. To shine Allah ya ce laisal birra, ba bin Allah ba ne ba kawai. Kabarun muqaddam wa qura bir rafi mutada'un, kana ya cewa laisal birru ko laisal birra duka ne ka iya karantawa. Hafs da Hamza da suna karantawa da yi ma ra'un fataha, laisal birra. Sannan sauran ƙurra suna karantawa da damma, laisal birru. An gane? Amma da Hamza da Hafs duka suna karantawa da yi mara'un fataha, laisal birra. Qira'atu Hamza zaka ce laisal birra, amma qira'a Warash da Qalun da Kisa'i da Ibn Kathir da Abu Amr duk sun karanta laisal birru. An fahimta? To shi bin Allah bai tsaya ya takaita ba. Kawal khabaru aw mubtada laysal islam, ma'ana shi dai wato musulunci bai takaita ba. Man amana billahi wa sai ce laysal birra an tuwallu wujuhakum, a ce kawai ku juyar da huskokinku cikin sallah qibalal mashriqi wal maghrib, a inda rana take hitowa ko rana take faɗuwa. Wa dalilin wannan maganai, Abdurrazzaq ya ruwaito daga Qatada yana cewa kanat yahudu tusalli qibal al-maghrib, su Yahudawa suna sallah inda rana ke faɗuwa, wan nasara qibal al-mashriq, su kuma nasara suna yin sallah inda rana ke hudowa. To sai suka riga ganin duk wanda bai yi sallah a alƙiblarsu ba, ko mahudan rana ko mafaɗar rana, shi ba mai ibada ba ne, ba a kiran shi mai bin Allah. To sai Allah ya karyata su ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Bin Allah bai takaita ba kawai ku juyar da huskokinku inda rana ke fitowa ko inda take faɗuwa, ba nan ba ne kawai ake ce mu bin Allah. Imam Tabari, Imam Mufassirin, cikin tafsirin shi, tafsirin Tabari juz'i na farko, ya samo shi ma daga Qatada yana cewa zakara lana anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil birr. Wani mutum ya tambayi annabi tsaya da aminci Allah, me ake ce ma birro, menene bin Allah? Sai Allah ya sauko wannan aya, laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Babin Allah ya takaita ba kawai kan kallon mahudar rana ko mafaɗar rana a yi sallah, ba shi kaɗai ne bin Allah ba. To sai da aka sauko wannan aya, fada an rajulu, sai annabi ya kira wannan, fada an rajula, sai ya kira wannan mutumin, fatalaha alai, sai karanta mashi wannan aya. To da can ya kasance idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah farkon musulunci, ko bai koyi ba, ƙubila min, sai a karɓa daga gare shi. Kamar kisa a Najashi kenan ko sarkin Habasha ko Eritrea, lokacin da aka kai mai saƙon musulunci ya yi imani, ya yarda da Allah, amma ba taɓa ganin inda ya sallah ba ko ya wani abu har Allah ya karɓi ransa. Domin can ƙasar da yake da mutanen da yake bi ba su barin shi ma ya ibada, yana yin ibada za su kashe shi. Don haka da ya tattara jama'a sai ya ce masu ya yi imani da abin da wannan 'yan saƙon suka zo da shi. Gaba ɗaya suka taso, gaba ɗaya 'yan ƙasar sun ce su za su kashe ba sai daba. Sai ce to dama ina so in jaraba ku, in gashin za ku tsaya ga addinin ku da kuke na kakanni da iyaye, ko rana ɗaya na iya canza su. An gane? Dan ya tsira da kanshi, ya tsira da addininsa, sai ya zama duk ƙasar shi kaɗai ne musulmi. Haka aka yi ta tahiya. Kuma dan Allah ya karɓi imanin shi bisa ga wannan abin da yake iya yi kenan.
Don haka lokacin da ya mutu, Allah ya turo Jibril ya ce, je ka gaya mai, je gaya Muhammad cewa Najashi ya rasu, kuma yi mai sallah. Annabi mai tsada abinci Allah ya ce, to an sanar da ni mutuwar Najashi, kuma ku mashi sallah, mu zo mu mashi sallah. Suka yi min salatul ga'ib daga nan inda yake. An fahimta? So a lokacin iyaka abin da zai yi kenan. Kun ga bai sallah ba, bai ma santa ba. Saƙon musulunci kawai an sa yadda Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad Allah ya aiko shi. Duk gwagwarmayar da aka yi ta sha da su Abu Jahal da su Abu Lahabi, ba wai ai sallah, ai azumi, ai zakka ba ne lokacin. Duk ba wa'annan hukunce hukuncen. Abinda ake so kawai su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi kenan, su ta zaman su, su yadda da wannan. Amma ya gagara faɗai, ya gagara. In ka faɗe ta, tashin hankalin da ke akwai lokacin ba ƙarami ba ne. Amma duk musulmin da ya rasu cikin wannan yanayin shine na farko farkon shiga aljanna. Ga ya kuma a lokacin ba ma ko sallah da azumi da zakka duk sai Madina an zanna lafiya, sai Allah ya ta sauko wa musulmi waɗannan hukunce hukuncen. An gane wanda za mu ji nan gaba. An fahimta? Da kaga su Sumayya, su Yasir, duk aka suka rasu cikin wannan yanayin. Aka ja su ƙasa, suna cikin musulmi na harko da suka yi shahada. Aka ja su ƙasa da aka ɗora doki, aka ja su ana bugu, amma suna cewa Allah ɗaya dai, Allah ɗaya dai, har Allah ya karɓi ransu. So kun ga wato a mu mun sami musulunci cikin sauƙi yanzu. Ka tashi kakanka na ɗaya, na biyu, na uku ma duk musulmi ne, ko? Kaga ai kai ka ƙetare wanda ya samu wannan. So in ya ƙi musulunci, kaga wannan ba bai da mahita shi. To shi ne Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Babin Allah ya takaita ba ne ba kawai akan ku juyar da huskokinku inda rana take hitowa ko inda take haɗuwa. Walakin birra, ai ta dai haƙuri da lattijo zai a hankali. In ya zo shi sai an ba shi wuri ne. To sai dai shi mai bin Allah, ai zal birri, ma'abucin bin Allah. Wa qura shuzuzan, akwai ta qira'a shaziya, ana mai karantawa da alif a ce walakin albaru, an gane, ko kuma walakin albarra, mai bin Allah. An fahimta? A karanta da ismul fa'il kenan ko a kara da alif. Ai al-muslimu aw al-islam, sai dai shi kanshi musulunci ko musulmi na ƙwarai shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, ya imani da mala'ikun Allah, wal kutubi, da littattafan Allah da yawa. An gane, wanda Allah ya sauko da sama. Dama ce inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Na nuna ba littafi ɗaya ba ne ba Allah ya sauko, sai ya ce wal kitabi, amma ana niyyar al kutub, jam'ul kutubus samawiyya, wato dukkanin da wal kitabi din wal mala'ikatu wal kitabi, ka gana nihin kutubu ne, jami'ul kutubi samawiyya. Aw al amali bi jami'i ma fil kitabi biduni tahrif, ko kuma kai imani da duk abin da ya zo cikin littafin ka kai musulmi, ba tare da an canza komi ba, kana riƙe da shi, kana bin abin da Allah ya ce. Wan nabiyina, ko kuma wan nabiyina, an gane, wan nabiyina da annabawa. Hada fi ma ta'allaqu bil iman wa dukhul iman bil qadari bil iman billah, imani da kaddara kuma khairihi wa sharrihi, ko al iman bil qadari khairihi wa sharrihi, shi kuma yana nan cikin imani da Allah na aka shigar da imani da kaddara. In ka yadda da Allah, to kuma ai ka yadda da wake kaddara abubuwa? Allah ne. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. An fahimta wannan kenan. Wa atal mala ala hubbi, in ka zama mai imanin kuma har yau biyayya ka ga Allah ba zan ta tabbata ba sai ka ba da dukiya kana cikin so. Ala hubbi ma'ana ma'a hubbihi ake ji, kana santa, kana cikin son zaka ba da. An fahimta? Kamar yadda Buhari ya hiddo hadisi cikin gataccen littafinsa, Muslim ma ya hito cikin ingantaccen littafinsa daga Abi Huraira, Allah ƙara masa yadda, ya ce ja a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah. Wani ya zo wajen Annabi mai tsira da aminci Allah ya ce, ya manzan Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajra, cikin sadaka wacce tafi girman lada? Qala, sai Annabi mai tsira da aminci Allah ya ce, anta saddaqa wa anta sahihun shahih. Ka ba da sadaka kana da lahiyarka, sannan kuma kana son abin, ba ka son ka ba da, ka ba da. Wannan tana da lada ƙwarai. Takshal faƙara, kana ta tsoron talauci, wa ta'ammul gina, kuma kana zaton wadata, kana anticipating in ka aje kuɗin nan za su jawo kaza, ka ba da. Kana tsoron in ka rasa ba mai baka, ka bayas. An fahimta? To wannan yana daga cikin abin da tafi girman lada. Wala tumhil, kada ka jira a ta idza balagatul ulqumu, wato sai rai ya kai karankarman wuya. Qultu, sai ka ce, li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa kada kana li fulan. Sai ka riƙa cewa abawa na kaza, abawa na kaza, ka kusa mutuwa. A it's too late. Malam, ba data wannan ma ka ba da da lada, amma ladar bata kai wadda kana da lahiya ba, kana anticipating samun wasu kuɗin, ka ba da kuɗin, kana son ka yi sai ka bayas. To wannan ba ƙaramin lada gare ta ba jama'a. Shi yasa wanda ya ba da dukiya yana tsananin so yake samun tiket na aljanna automatic, zai samu admission into paradise jama'a. Allah maɗaukin sarki ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Aka ji wannan magana mana. Allah ya ce suna ciyar da abinci kuma suna so, shi ma na ala bi ma'ana ma'a hubbihi, ala hubbihi ma'ana ma'a hubbihi, suna tsananin so sai su ba miskinan wa yatiman wa asira. Idan mabukaci ya zo, dala kamamme ne ko wanda bai da shi ne ko kuma wanda aka ɗora ma fansa ne, sai su taimake shi. In ma ya zo yana Allah sa Allah ce a'a, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, zan zo yin godiya ba sai ka zo ba. Innama nut'imukum liwajhillah, mun ba ku ne dan Allah, ba political charity bace ba. An gane? Political charity ta sha bamban da kyauta ta Allah. An gane? Political sadaka, akwai political sadaka wanda mutum zai ba da dan a zaɓe shi, wannan za a saka ma politically jama'a, za a saka ma abin da ka bayas politically in an ga dama. In ba ga dama ba ma, even politically din ba za a saka ma ba, sai ka waye gari ka yi asara, kai baka ci ba wajen jama'a, kuma wurin Allah baka ci komi ba, aikin banza, harara cikin duhu. Ko ba ka ba? Ya zama aikin banza jama'a. A'a, yanzu duk wanda ya hidda miliyoyin kuɗin shi ya kamfen bai ci ba, kana ne lada zai samu gabanza, ko ba ka ba? Ba wata lada ciki, bai samu komi. Da zuwa kai ma ka ɗauki nauyin wasu shirye-shirye aka watsa cikin addinin musulunci, wasu suka ji suka shirya na malamai da sunan dubban malamai suna ta ƙoƙarin karantaswa ko'ina. Masu talabijin da rediyoyi jira suke, hakan talla suke. In kana so ka ɗauki nauyin shirye-shiryen mu ga yanan arha, ka ba da 'yan kuɗi kaɗan, can ka za ka je ka zuba su ga banza a lashe. Wani ma ya shi kuɗin sai ya cini ma albarka. A ba ka suke ba, ce ku rabi da ɗan iska ya zo ya ba mu na wuri, mu ba shi zabi ba, ya dai ba mu sa a jiyo. Ko ba haka ake cewa ba? Haka ake cewa.
A ce ku rabe da wannan sakaran, wai shi ma nan wai kaza yake so, ka ku rabe da shi haka ne kawai, ya dai ba mu kuɗin mu sa aljihu. Allah ya kyauta. To amma in Allah ka ba, an kira ka sakarai? Allah ka wai kai ma aiki, ka taimaki bayan Allah, ka iske bayan Allah ka taimaka musu, ko kai wani aiki da kuɗin ka je ka tona rijiya ko ka gina masallaci. Wani ya ce jibi wani sakare ne ya zo ya gina mu masallaci na wurin, ko ji wani sakare ne ya gina mu rijiyar burtsatse, ko ji wani sakare ne ya zo yana ba mutane shinkafa ko abin nan tiya biyu ko tiya uku uku suna shiga gida. Yau ai in ka kuskura ka ce haka, cikin masu an sai wani sai ya buge ka, ko ba haka ba? Wani zai kukan kura ya buge ka, ya ce maciyaci kuke hana alheri, mutum na bakin ƙoƙarin shi ku zo kuna suka, ko ba haka ba? To Allah sa dai su gane abin da nake nihi, su karkato su riƙa yi ma Allah wato addinin Allah aiki da kuɗin, ba su riƙa raba zuwa ba ana cine musu albarka. Allah da ya kyauta. Sai aka ce wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya yana tsananin santa, yana cikin son abu ne. Wa ya ba zawal qurba? Na kusa da shi, na kusa da shi. Kamar yadda na ji yasire ne muku darasi kayan a fara karatu kan mahimmancin ciyar da 'yan uwa da na kusa da yadda za a taimaka masu. To ka taimaka ma na kusa da kai, ba a ce kowa sai ka azurta shi ba, ka iyawa, amma abin da duk Allah ya sauƙaƙe maka ka taimaka. In taimako ya kama ka yi, kakka zama inuwa giginya na nesa ka shaki ko a'a, ka riƙa yamma na kusa da kai su ma riƙa yagawa, ka ba wa can, ka ba wa wancan, gwargwado ba ka iya ma kowa. Su ko mutane sai aka ce kada su yi zuru ga abunka, an fahimta? Kada ka yi zuru ka riƙa tunanin wane zai ma kaza, in bai yi ba shi ke kawo hassada da jin haushi, ka riƙa ganin amma ba a yi ma ba, daga nan sai ka kama jin haushi, kuma ka ce Allah ya kama ka, dan wace ka ji haushin wani, kai ba ka zuwa ka nemi naka sai ka kwance sai amma kowa ya je nemi nashi, an gane? To amma kuma kai da ke da shi kada ka zama bakhili, ɓarwaci. Akwai wasu waɗanda su kuma shi kullum da ka gan shi, shi cikin babu yake, kayan ka fara yi mai complain ma ya fara yi ma, ko? Akwai kuma 'yan san banza, shi kullum ya ci daga sama faƙat, shi nashi in ji Bahaushe ya ce na wani banza naka dukiya, ko? Akwai irinsu duk suna nan. Wannan duk ɗabi'ar banza ce jama'a, ɗabi'a ce ta banza, ba ta da amfani. An gane ko? Allah ba mu ikon gyarawa. Ko ya ka samu kai ma kai wani, kullum kowa akwai abin nan, akwai da likulli saqitin laqitun. Duk wani abin da aka yadda akwai mai cinta tai, duk abin da aka cinta akwai mai, da an yadda wani abu akwai mai cinta shi. To wani zaka ga tun in sun taso, za ga cewa shi tun da aka taso ana yaro ruwaci a gare. An gane? Akwai alkhatimu ta'i da ake magana, mai yawan kyauta. Saboda kyauta tai aka kama shi sai aka rihe shi. Kuɗi gare uban shi kuma kuɗi, amma shi bai da abu ya zo sai bada. Don haka da aka raba gado aka ba shi tulun kuɗaɗe da abubuwa, kayan ya shiga gida duk ya raba, kawai sai kama an ta kaza kaza, an ta kai ɗauki kaza, kai an shi wani da ya raba su. Shi kenan sai aka kama shi aka rihe shi, aka ce bahita saboda kyautar ta yawa, komi kuma ya ƙare. Ran nan sai wani ya ji labari sai ce a hiddo shi, da hiddo ya ce to ka gani yadda ka shiga cikin matsala, ga raƙumi guda 100, ka je ka ci gaba da kiwon su ko abubuwan ka sun dawo. Ya ce to madalla. Yana hitowa sai ya kira talakawa ya taraba masu biyu, uku, huɗu, biyar suka ƙare. Sai aka ce a'a, kai da aka ba ka ɗanɗana talauci, Aka baka kuma dan ka riƙe ka samu wani abu. Sai ya ce ai ban taɓa sanin matsalar rishi yana da matsala ba sai da na shiga ciki. Da aka tsare ni na fahimci cewa ashe haka wanda bai da shi ke ji, shi yasa ina samu na bayas. Sai ɗan uwan shi, shi kuma mai kuɗi ne, muloniya ne, muloniya ne. Sai fashe da kuka, sai ya zo ya ce ma uwai, ni ina son yanzu in yi koyi da ɗan uwana, dama su biyu aka haifa, tagwaye ne. Sai ta ce la tastati, ta ce ai kai baka iyawa. Sai ya ce walima, dan me zaki ce ban iyawa? Sai ta ce ai tun sanda na haihe ku, kai idan ɗan uwanka ya zo ya ga kana kuka, sai ya jawo ka, sai ya dungura ka ga nonon shi, sai ya baka ka sha. Kai kuma in kana shan naka nonon, sai ka sa ƙafa ka danna nashi dan kai ya sha saboda bakin ciki. Ta ce da haka kai dama munzu walattuka fa anta bakhil, tun da na ka kai marwaci ne. Ya ce shi kuma munzu walattuhu fa huwa sakhi, shi kuma tun da na shi, shi kuma abin nan garai mai saki ne. An gane? So wannan shi ne. So shi yasa jama'a mu koyi kyauta. Kada mutum ya zama maroci jama'a, ba abin kirki ba ce rowa, ba abin kirki ba ce. Allah kyauta. Don haka da wal qurba wal yatama, ka kuma taimaka ma marayu. Marayu suna buƙatar taimako ƙwarai da gaske. Annabi mai tsaya da aminci Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da mai renon marayu kamar haka muke a aljanna, kamar haka muke. Maraya yana buƙatar ka girmama shi, ka darata shi, kuma in za ka yi mai abin, ka yi mai fi sabilillah. Kamar yadda za ka masallatai suna ta kawo kwamitoci na tallafa wa marayu, ya kamata jama'a su riƙa ba wannan kwamitoci muhimmanci ƙwarai da gaske. Suna da matuƙar amfana ga al'umma, suna kuma amfanar da al'umma. Har wani yaro aka ji shi yana cewa da ya hito sallah ya sa wannan riga, ya sa wannan riga, sai a kai waiwaye ma ɗinkin nan ɗan ya sauran yaran wani ke tambaye shi, sai ya ce a kai ma ka roƙi Allah baban ka ya mutu, ni ma da babana ya mutu kawo mani kawai ake yi. Ya ce shi yasa ake ta kawo mani, kai ma in kana so ka roƙi Allah babanka ya mutu. Saboda shi ga yadda baban amma bai samu ba, shi ka wannan ka san shi yaro ba ruwa ne. Shi ba roƙon ya yi mutu ba, amma dai mutuwar baban ya sa ake mai. Don haka shi ma in yana so a riƙa mai, ya roƙi Allah shi ma nashi ya mace. Bai na ruwan yaro shi ba ruwa ne. So taimakawa marayu yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi ya tsaya da abinci Allah ce da ni da mai taimakon maraya kamar haka muke aljanna, sai ya nuna waɗannan yatsu. Gab kake kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So kuma kada a yi shi politically jama'a, kama abin da ya afku recently kwanan nan, aka zo aka anshi fom-fom na mutane, aka sa bayan Allah suka ɗauki hotunan marayu, aka ɗauki hotunan su aka lillika, aka ce a kai su, aka kai su, aka ce za a kira ogogi su zo, ka ce za a ba su miliyoyin kuɗi ko a ba su wasu abubuwa. Aka kira 'yan jaridu. Idan yara biyu ne sai kaga kila ma ɗaya da ƙyal ya samu 'yar shat, 'yan riga wadda bata ma kai rabin cibiyar shi ba, ta mi zai da ita? Kuma ga yan ɗauka an gwada mutane cewa an tallafa ma marayu. Ko dai an hidda kuɗin wasu wawura sun gaba da su. Kasan shi wani ba na maraya ba, ko mataccen yana ciki cikin kabari aka sa mai kuɗi wani ya sato su. Mataccen ma an riga an sa cikin kabari, in dai aka ya san da kwai kuɗi ciki ya buɗa ya kwasho kuɗin. Don haka wasu ba su damu ba, wasu ma'aikata da wasu 'yan abin nan ɗin wanda za a ce su za su kula da kaza, a in aka riga aka ba su kuɗin suka zo hannunsu, musamman duk abin da ya shafi wani kasurgumin ɗan siyasa ya ce abu ya ce miƙa ma wasu kawai, sunan za su ci su sha, nan za su yi wandaƙa.
Ko kuma a ce gwamnati ta hidda za ta tallafa. To duk an buɗa ma wasu ne kawai su rugga sata, in ba tsayawa za a yi a tsare ba, a dibo a yi abin yadda ya kamata. Kuma a haɗa a ƙarshe za a zo a yi, sai ka ga sai an kirawo 'yan jaridu an yi menene. To dai sai ya zama riya jama'a. In za ka yi, ka yi don Allah kawai. La nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Haka yake, ba dan sakamako ba. Ko da kai ɗan siyasa ne ko ni mai kuɗi, in za ka yi abin yanzu don Allah shine manufarka fakat. Ba kuma in ka baci yadda marayun ba, ka zo wata rana kana kamfen ka ce ai da yake kun sani jama'a, kun san mu da taimakon musulunci, babu shakka mun tara marayu kamar guda 500, ko ne mun mai kayan sallah mun taimaka musu. Ayo, in kayi sai ka sanar da mutane kayi, sai ka sanar da kayi wannan, baka da komi wurin Allah, baka da lada, ba dalili. Wata rana ina jin ko azumin shekara 3 ne ko 4 da suka wuce, na yi wannan maganai, sai wani babba ya bugo mani waya, wani ɗan siyasa, ya ce malam ka ce kyautar da muke badawa da sadakokin nan ba lada. Na ce inda kun kira 'yan jarida babu, in dai za ku riƙa kamfen da su babu. Mun gina masallatan, mun gina abin nan, kuma ba damar mu ce mun yi, ai mutanen in ba a ce an yi ba. Na ce to ai shi yasa muka ce ba ladai, saboda kai ka ce mutanen in ba ku ce an yi ba, to ina ruwanka da su, ko su ce ka ba da ko ka su ce ka ba da, duk ɗai, kai dai don Allah kai. Inna ma nuridu minkum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Dan haka in dai dan Allah za ku yi, ba buƙatar sai kun yi wannan. Ku tattara kuɗi kawai ku ta kaiwa, duk wanda Allah ya sa rabon shi ne ya amsa. Ba sai kun kirawo 'yan talabijin da 'yan rediyo ba, an zo za ka ƙaddamas wani sai a ce zai ma ƙaddamas a gwada. Duk political sadaka ce wannan, political sadaka ce, za a saka ma ita politically fakat. Ina fata an gane. Amma magana ka je ka iske ta lahira babu wannan jama'a. Amma abin da ɗan siyasa ya a ɓoye, ya don Allah, bai kira 'yan jarida ba, bai kira wasu ba su gani. An taɓa kiran mu, wani shugaba ya kira mu ya ce mu zo za a ba da, a kira da limamai da na izalar na ɗariƙa duk aka tattara. Muka je aka yi ta jira bai zo ba, aka yi ta jira aka ce bai zo ba. Na ce kai ni ta ya zani za a ba masallatai butoci da lasifika da wasu abubuwa shekarun da ɗan dama jama'a. Aka ce to mu zo za a ba da hadda na masallacin unguwarmu. To na je na jira na minti 15, ni kuma so nake ta yin hidimomi na. Na ce ta shi sauri nake. Ya aka ce a'a, don Allah ka yaƙuri, kana cikin wanda za su yi jawabi. Har yanzu bai zo ba. Na ce a shi wai in don Allah ya ba da, duk ga taron mutane, in don Allah ya ba da, don mi ba zai ce a ci gaba ba sai an jira shi in hidima gare, don mi zai tsaye da mutane na? To can sai aka ce kai ka ɗaya haƙuri. Tun aka yi dai ta lallafa da na je tashi sai aka kawar da ni ga manya malamai. To ya zo, aka zo aka ce to ai ko matsalai ba a kira yan KTTV ba da yan rediyo, lokacin su ake kirawowa. Wace ba a kira su ba, ba yan gidan talabijin ko ɗaya. Ce to a sa wani ya je ya ɗauko su, ce da Allah ku dakata. Na ce wai kai dan wa kai wannan abun? Akramakallah. Na ce a wai dan wa kai? Ya ce don Allah. Na ce to ba buƙatar sai mun kira, in har sai an kira su ni ban zama. A ce da sai an kira su sannan ka raba sadaka za ka ba masallatai, kuma ka ce sai an kira wasu tun can ka kiran su zo, kuma ka kira su ma shin Allah za su gwada mawa cikin news cewa ka ba da ko kowa da kowa san da kai. Ya ka ce kai malami ne maganar nan ta yi zahi. Na ce to haka kuke, sai mun kewaye gehe guda ku ce na yi daidai, amma nan gaban shi kun ce na yi zahi. To bari in tahiya ta ni ina tashi. Sai shi ya ce a'a tsaya a ci gaba, ba sai an kira su ba. Allah ya sauke. Kuma abin da ya afkun kenan, muna hitowa sai aka riƙa ai gara da kai. Na ce a da Allah ya shiru haba, da gara da nemi.
Can wurin kun ce gaban shi, kun ce na abin nan, kuma sai yanzu ku ce dama na san haka za a yi, shi yasa gaban shi na hidi. To kun ga wannan ba daidai ba ne jama'a. In za ka ba da abu, ka ba da don Allah, a yi don Allah, shikenan, a tsaya nan. Ayan nan ba ta gamuwa yau sai Allah kai mu gobe, dole mu kwana nan saboda ban san in yi karatun shaf shaf. Akwai saura bayanai da suke buƙatar duk inda muka zo wata gabai mu ɗan yi sharhi kanta. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shiga furta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatoci mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne yau da kullun, Allah ka yaye mana. Allah kare mu daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan musifa da dukkan tashin hankali. Ya Allah, muna roƙonka ka zannar da jihar mu lafiya, ka zannar da ƙasar mu lafiya, ka zannar da arewacin ƙasar mu lafiya. Masu ƙoƙarin su rikita ƙasar nan, su hana ƙasar nan sakat, su hana mana zaman lafiya, su kawo mana hargitsi da yamuci wajen miƙa mulki da za a yi tsakanin tsoho gwamnati da sabo gwamnati mai zuwa, muna roƙon kada Allah ya ba su nasara ko su wane ne. Muna roƙon Allah ya ba da nasara a miƙa mulkin nan lafiya, a gama duk abin da za a yi lafiya, a rantsar da wanda za a rantsas lafiya, ba tare da an kashe kowa ba, an yi rikici. Ya Allah, muna roƙonka ka sa albarka gare mu duka baki ɗaya, ka sa albarka ga jihohinmu, ka zannar da jihohinmu lafiya, musamman arewacin ƙasarmu. Allah ka zannar da su lafiya, ka zannar da ƙasar duka lafiya. Allah, ƙarancin matsaloli da suka yi yawa suka addabi kowa, ƙarancin kuɗi da ƙarancin abubuwa na yau da kullun, muna roƙonka ya Allah, Allah ka yi mana wannan matsaloli, Allah kawo mana sassabci, Allah kawo mana sauƙi, Allah ka azurta mu duniya da lahira, ka kare mu daga talauci duniya da lahira, ka kare mu daga yin da na sani duniya da lahira, ka ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na kirki, ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.